Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin 'Yar Leƙen Asiri wanda Fatima Rabi'u Janyau ta wallafa. Fuska ɗauke da annuri, Kozim ta fito daga motar ta ta nufi cikin gida da murna. Sarauda da ke zaune a main falo suka yi mata sanda zuwa. Ta amsa musu cike da fara'a, sannan ta gayar da Amma tare da zama a gefenta. Bayan Amma ta amsa gaisuwar ne ta ce, "Kozim, wannan fara'a duka ta mecece?" 'Yar dariya Kozim ta yi wacce ta ƙara bayyanar da tsantsar kyawunta, sannan ta ce, "Abba na nan?" Cikin mamakin jin tambayar Amma ke kallonta, sannan ta ce, "Eh, yana nan, ya dawo tun ɗazu, kansa ke masa ciwo." Wani irin miƙewa Kozim ta yi ta ce, "Subhanallah, an kira family doctor?" Cewa ya baya buƙatar sa. Da sauri Kozim ta bar wurin hankali a tashe, hakan yasa Amma ta bi bayanta da kallo har ta fice daga ɗakin. Sai kuma ta miƙe ta ce, "Rauda, ku tashi mu je part ɗin abbanku." Kozim na shigowa falon Abba ta hango shi a kishingiɗe akan kafet, ya ɗaura kansa akan wani haɗaɗɗen tumtum. Cikin sauri ta iso wurin tare da dukawa a gabansa ta ce, "Abba." A hankali Abba ya buɗe lamsassun idanuwansa, yana ganin ta yayi saurin tashi zaune tare da haɗe rai ya ce, "Me kika zo yi wurina? Ko wata sabuwar rashin kunyar ce kika zo yi min kuma?" Saurin girgiza kai ta yi tare da riƙo hannunsa da ƙarfi. Abba ya fasge hannunsa daga riƙon da ta yi masa, sannan ya nuna mata hanyar fita ya ce, "Tashi ki ɓace min da gani Fatima, tun kafin na yi mummunan saɓa miki." Wasu yawo masu ɗaci Kozim ta haɗiye da ƙarfi, sannan ta ce, "Ka gafarce ni Abba, na san ban kyauta ba, amma dan Allah ka yafe min ko zan samu rahamar Ubangiji na." Shiru Abba ya yi tare da mayar da kansa gefe, alamun baya ma sauraron ta. Ganin haka ya sa Kozim ta koma gefen da yake kallo ta ce, "Dan Allah Abba, ka daina fushi da ni haka, ka yi haƙuri kaji." Miƙewa Abba ya yi a fusace ya ce, "Kafin in buɗe idanuwa na ki yi gaggawar ɓace min da gani. Babu inda za ta je sai ka yafe mata." Amma da suka shigo cikin falon yanzu ta faɗa. Ko kallonta Abba bai yi ba, ya nufi hanyar zuwa bedroom ɗinsa. Da sauri Kozim ta miƙe ta bi bayansa. Tana isowa inda yake ta rungume shi ta baya tare da fashewa da kuka. Wannan dalilin yasa Abba ya tsaya cak, dan ba ƙaramin sukar zuciyarsa kukan nata ke yi ba, amma baya jin zai iya kula ta. "Abba, na amince zan auri Mr. Salami kamar yadda kake buƙata. In dai har hakan ne zai sa ka yafe min kuma ka kasance cikin farin ciki na har abada." Da wani irin kallo Amma ta bi Kozim yayin da fuskar ta ke ɗauke da mamakin jin furucinta. Rauda da Didi kuwa juyawa suka yi suka fice daga ɗakin. "Fatima, da gaske kike zaki auri Mu'az Salami? Ko dai kin faɗi hakan ne don ki raina min hankali?" Abba ya tambaye ta cike da rashin yarda da abin da ta faɗa, dan ya san halin Kozim kaifi ɗaya ce. Sai dai kuma lokaci ɗaya ya ji tantamar da yake yi a kanta ya fara gushewa saboda wani irin farin ciki da ya lulluɓe zuciyarsa mara misaltuwa. "Over my dead body," Kozim ta yi saurin faɗin haka a ranta, amma a zahiri cewa ta yi, "Haba Abba, me yasa ba za ka yarda da 'yar lelanka ba? To bari in sake maimaita maka don ka yarda da kyau. Na amince zan auri Mr. Salami domin ganin farin cikin ka." Tana gama faɗin haka ta saki wani guntun murmushi mai tarin ma'anoni, sannan ta bar jikin Abba. Cikin sauri Abba ya juyo ya kalle ta, fuskarsa ɗauke da wani irin annurin farin ciki wanda ya sa Kozim murna a ranta, don ta san kalamanta sun riga da sun yi tasiri a zuciyarsa, sannan kuma ta kawar da fushin da yake yi da ita. "Alhamdulillah, hakika Allah kai ne abun godiya. Yar lele na, Allah ya miki albarka kin ji, ya faranta miki rai kamar yadda kika faranta min. Ina matuƙar alfahari da ke." Abba ya faɗa wa Kozim cikin wani irin yanayi na farin ciki wanda bai boyuwa. Kyakkyawan murmushi Kozim ta yi masa a ranta tana mamakin hali irin na mahaifinta wanda ta raɗe da cin alwashin sai ta raba shi da wannan halin na san abin duniya. "Wato kin amince zaki auri Mr. Salamu ko? Saboda cikar wani dogon buri na abbanki. To Allah ya kyauta." Amma ta faɗa tana hararar Abba. Wani murmushi Abba yayi dan kwata-kwata yanzu ba lokacin ɓacin rai ba ne a gare shi. Yace, "Hafsa kenan, ban san sai yaushe zaki waye ba, ki gane me duniya take ciki. Abba, ya ciwon kan naka?" Kozim ta yi saurin tambayar sa dan kawar da wannan zancen. Maido da duban sa ya gare ta ya ce, "Kai haba, ai tuni ciwon kan ya wartsake, dama na rashin bacci ne." "Abba, rashin bacci kuma? Menene ya hana ka bacci?" Wani murmushi Abba ya sake yi tare da janyo hannunta suka zauna akan kujera. Hakan ya sa ita ma Amma ta zauna tana kallon su cike da takaici. "Yan lelena, duk yadda zan yi miki bayanin kalar damuwar da na shiga akan kin amincewa da auren Mr. Salami da kika yi, wallahi ba za ki taɓa ganewa ba. Amma dai yanzu komai ya wuce, a bar tuna baya. Me ya dawo da ke gida da wuri haka?" Abba ya faɗa da har lokacin murmushi ke bayyane akan fuskarsa. Cikin tausasa murya Kozim ta ce, "Abba, na dawo ne saboda ina so mu yi wata magana da kai, sai dai ban sani ba ko za ka amince, duk da dai amincewar ta zama dole." Ba ƙaramin faɗuwa gaban Abba yayi ba jin abin da ta faɗa, amma haka yayi ƙarfin halin cewa, "To ina jin ki." Dan limshe idanu ta yi tare da buɗe su a hankali ta sauke su akan Amma da ke yi mata wani irin kallo, sannan ta maido dubanta ga Abba ta ce, "Abba, amincewa ta da maganar auren Mr. Salami ba wai yana nufin za a yi auren nan da wata ɗaya kamar yadda yake buƙata ba ne." "What?" Abba ya faɗa da ƙarfi yana mai miƙewa tsaye cikin wani irin sabon tashin hankali da ya ziyarce shi. Sannan ya nuna ta da yatsa ya ce, "Kar ki raina min hankali Fatima, am I your mate da zaki zauna kina bani Umarni, sai yanzu ma nake mamakin kaina da na saurin amincewa da ke. Fatima, na san halin ki sarai kamar yunwar ciki na. Tun kina ƙaramar ki, idan kika ce ba za ki yi abu ba, to ko me za a yi babu wanda zai sa ki yi abin nan, balle yanzu da kika girma. Kawai dai kina son ki raina min wayo ne ko? Da farko kin ce ba za ki taɓa auren mu Assalamu ba, yanzu kuma kin dawo kin ce kin amince. Tabbas na san akwai shirin da kike yi. Ya ƙara shi maganar a zafafe tare da mayar da hannuwansa duka biyu a baya, yana kafe ta da idanuwansa. Saurin durƙusawa a gabansa Kozim ta yi ta ce, "Ka yarda da ni Abba, babu wani shirin da nake yi. Wallahi a hukumar mu ne aka tura ni wani aikin sirri wanda zai ɗauki tsawon lokaci. Wannan dalilin ne ya sanya nake son a janye maganar auren a yanzu, saboda aikin ba zai yiwu ba idan ina da aure. Kuma kai ma hakan shine kwanciyar hankalinka." Sai a lokacin kaso 89 cikin 100 na hankalin Abba da ya dugunzuma ya ɗan kwanta. Komawa ya kan kujera ya zauna, sannan ya ce, "Ina buƙatar ƙarin bayani." Kozim bata tashi a wurin ba, ta fara korawa Abba bayani tun daga farko har zuwa ƙarshe. Rai a ɓace Abba ya ce, "Amma su waɗanne irin marasa hankali da tunani ne da za su tura mace irin wannan aikin mai matuƙar hatsarin gaske, kuma ya har wata jiha? Wannan ai zancen banza ne. To bari ki je, san ba zai yiwu ba, ba za ki je ba." Abba, idan har da gaske kana so na kuma kana son ganin farin ciki na kamar yadda kake faɗa, to don Allah ka bar na aiwatar da wannan aikin, saboda a halin yanzu babu abin da ke cikin raina na kuma sa shi a gaba saboda wannan aikin. Ina so ka sani, duk wanda ya shiga aikin hukumar tsaro, mace ko namiji, matsayinsu ɗaya ne, babu wani bambanci. Kuma na riga da na yi alkawarin zan aiwatar da wannan aiki ba gudu ba ja da baya. Dan jinjina kai Abba yayi dan ya tabbatar da gaske take yi. Idan har ya ce zai dakatar da ita daga wannan aikin, to kuwa rayuka ne za su ɓaci. Gara ya samu ya bi ta a hankali har ya samu ta auri Mu'az Salami. To shikenan yar lelena, na amince. Allah ya taimaka, kuma ina miki fatan nasara a cikin wannan gagarumin aikin da zaki. Cike da tsantsar farin ciki Kozim ta rungume shi tace, "Nagode Abba, Allah ya bar min kai." Miƙewa Amma ta yi ta fice daga ɗakin tana nazarin kalaman Kozim a ranta. Abba da Kozim kuwa sai da suka sake tattaunawa sannan Kozim ta bar ɓangaren nasa. Tana sakin wani murmushi yayin da Abba ya ɗauki wayarsa ya danna wa Mu'az Salami kira domin yi masa wannan kyakkyawan albishir tare da bashi wani uzuri wanda zai hana a yi auren lokacin da ya buƙata. Amma na zaune a falonta da su Didi sun yi shiru suna juya al'amarin a ransu. Kozim ta shigo, saurin miƙewa Amma ta yi tana yi mata wani irin kallo, sannan ta ce, "Kin bani mamaki kuma kin bani kunya wallahi. Ki kwantar da hankalinki Amma, ba abin da kike tunani ba ne." Kozim ta faɗa mata a hankali, sannan ta maida duban ta wurin su Rauda ta ce, "Sisters, ku dan ba mu wuri za mu yi magana." Miƙewa Rauda da Didi suka yi tare da barin falon. Sai a lokacin ne Amma ta koma kan kujera ta zauna tare da sakin wata nannauyar ajiyar zuciya. Ganin haka ya sa Kozim ta zauna a gefenta tare da riƙo hannuwanta, sannan ta fara yi mata bayanin plan ɗinta. Wani murmushi Amma ta yi bayan ta gama sauraron Kozim, sannan ta ce, "Sai yanzu hankali na ya kwanta wallahi." Kwanciya Kozim ta yi akan kujera tare da yin filo da cinyar Amma, ta limshe idanuwanta ba tare ta ce komai ba. Misalin ƙarfe 5:45 Mira ta iso gidan su Kozim hankali a tashe, don sai a lokacin ne suka tashi aiki. Babu tambayar da bata yi wa Kozim ba akan laifin me suka aikata. Kozim ta ce mata ita ma bata da masaniya, kawai dai sun ga an dakatar da su ne daga aiki, amma ba su san laifin da suka yi ba kuma ba a faɗa musu ba. Mira ta ce, "Wallahi wannan abun wata maƙarƙashiya ce aka shirya." Ta faɗa tana zub da ƙwalla, zuciyarta har wani zafi take yi. Dan cije leɓe Kozim ta yi cike da tausayin Mira, ganin yadda take kuka a banza. Da tana da damar sanar da ita gaskiyar al'amarin da ta yi haka, saboda yadda ta sanya kanta a damuwa duk a sanadinta. Hakan yasa take jin ta kamar yar uwarta. Ki daina kuka Mira, komai daren dadewa dole gaskiya za ta yi halinta. Ina baki shawara a koda yaushe ki zamo mai jajircewa tare da riko da gaskiya a wurin aikinki, duk tsanani duk wahala. Kozim ta faɗa wa Mira tana ƙaƙaro guntun murmushi. Girgiza mata kai kawai Mira ta yi, bata ce komai ba dan tana cikin damuwa sosai. Ba ƙaramin shakuwa ta yi da Kozim ba, sai kiyastawa take yi a ranta yanda za ta ci gaba da aiki a hukumar ba tare da Kozim ba. Da ƙyar dai Kozim ta samu ta rarrashe ta. Sai daga bisani Kozim ta sanar da ita za ta yi tafiya, Mira ta yi mata addu'ar sauka lafiya. Bayan kwanaki 3, yau Kozim za ta bar FCT Funade zuwa Raddal, wato garin da aka tura ta gudanar da nata aikin. Ba ƙaramar damuwa ahalin nata suke ciki ba, don ko kaɗan ba sa son ta yi nesa da su, sai dai bayan da suka iya. Hakan yasa suke ta yi mata addu'o'in nasara tare da kariyar Ubangiji. Cikin sanyin jiki Kozim ta fito daga ɗakinta, don ita ma ba ƙarya ta san za ta yi kewar ahalin nata. Sanye take da wata tsadaddiyar abaya peach color wacce ta yi matuƙar amsar jikinta. Ta yi rolling mayafin abayar a kanta, sai wayarta da ke hannunta da wata haɗaɗɗiyar handbag peach color, yayin da Rauda ke biye da ita a bayanta ɗauke da laptop bag ɗinta, don tuni aka kai mata trolley ɗinta mota. Faɗawa jikin Amma Kozim ta yi da ke tsaye a main falo tare da cewa, "Zan yi kewar ku sosai Amma." Murmushin ƙarfin hali Amma ta yi tare da rungume ta a jikinta. Nan take ta ji ƙwalla sun tara a idanuwanta. Cike da ƙarfin hali ta iya faɗin, "Ni ma haka Kozim, ina roƙon."
Allah ya baki nasara a cikin wannan aiki da kika sanya a gaba. Ya kare ki a duk inda kike tare da sauran abokanan aikinki. Amin ya rabbi amma. Kozim da Sarauda suka amsa a tare. Daga haka dukkaninsu suka fice daga falon har nufar harabar makeken gidan. Kai tsaye wurin Abba da ke tsaye a gefen wata mota suka nufa. Shi ma rungume shi Kozim ta yi ba tare ta ce komai ba. Hakan ya sa Abba ya shafa kanta yana sakin murmushin su na manya, sannan ya ce, "'Yar lelena, Allah ya bani nasara. Fatan alkhairi kin ji, ki kula da kanki ki kuma kare mutuncinki a duk inda kike. Duk da bana haufi da shakku a kanki, amma a matsayina na uba kuma jigo a gare ki, dole ne in tunasar da ke akan hakan. Ina fatan zaki lura da kyau." Kozim bata ankara ba ta ji wasu ƙwalla sun gangaro mata a kunci, sai take ganin tamkar rabuwa ce ta har abada za ta yi da ahalin nata. A hankali ta ce, "Insha Allahu Abbana." Tana gama faɗin haka ta bar jikin Abba ta isa wurin Rauda da Didi, ta haɗa su duka su biyun ta rungume a jikinta, sannan ta ce, "Ku kasance haske a idanuwan Abba da Amma. Rauda ke ce babba, don Allah ki kula da Amma sosai, ki kula da lafiyarta kamar yadda kuka saba. Ku daina yin nesa da ita, tana buƙatar kulawarku." Kasa ba ta amsa suka yi, sai ma wani ƙanƙame ta da suka sake yi suna kuka mai cin rai. Amma da ke gefe ita ma kukan take yi. Ganin haka ya sanya Abba takowa inda suke, ya bambare su Rauda da ƙyar daga jikin Kozim, sannan ya ja hannunta ya buɗe mata ƙofar mota. Juyowa ta yi ta kalli Amma da Sarauda, tana jin zuciyarta na karaya, sai ta ji kamar ta fasa tafiyar ma. Hannu kawai ta ɗaga musu sannan ta shige cikin motar. Abba ya saurin rufe ƙofar tare da karɓar jakar laptop ɗinta daga hannun Rauda, sannan shi ma ya zagaya ya shiga gefen motar don tare da shi za a kai ta airport. Daga haka direba ya tada motar suka nufi hanyar ficewa daga gidan. Dama tuni security suka wangale katon gate ɗin, sai da motar ta fice daga gidan kana su Amma suka koma ciki, zuciyoyinsu cike da kewar Kozim. Ko da suka isa airport ɗin sai da Abba ya sake yi mata nasiha, wannan karan kam kuka ta yi sosai. Da kyar Abba ya samu ya rarrashe ta har ta yi shiru. Su Abba na barin airport ɗin, Kozim ta miƙe tare da barin wurin hayaniyar mutane, sannan ta kara wayarta a kunne, da alama kira ne take yi. Tana jin an ɗaga kiran ta ce, "Gani a hanyar zuwa garin ku, nan da wasu mintuna zan iso." Ban ji me aka ce mata ba, naga ta yi saurin ciro wayar daga kunnenta tare da sakin wani guntun murmushi tana girgiza kanta, sannan ta bar wurin tana saka wani kyakkyawan face mask a fuskarta. Sai ƙarfe 9 jirgin su ya sauka daga duniyar sama zuwa jihar Raddal. Ƙarfe 9 da minti 40 tana cikin airport. Dama tafiyar minti 40 ne tsakanin Funade zuwa Raddal a jirgi, saboda akwai 'yar tazara kaɗan a tsakaninsu. Cikin nutsuwa Kozim ke sakowa daga kan matakalar jirgin, daga ita sai handbag ɗinta da wayarta. Don tuni aka sako musu da kayansa a fil ɗin jirgin. Bayan ta sako ƙasa ne ta isa wurin kayanta, ta tsaya tana ƙare ma airport ɗin kallo. Saurin mayar da dubanta ta yi kan wayarta da kira ya shigo, sai ta ga Abba ne ke kiran. "Barka da zuwa ranki shi daɗe. Sunana Ahmad Sani, ni ne zan kai ki masaukinki." Tana ƙoƙarin amsa kiran Abba, muryar wani mutum ya ratsa kunnuwanta. A hankali ta ɗago ta kalle shi na 'yan sakanni, sannan ta ɗauke kanta ta ce, "Okay." Cikin sauri mutumin ya ɗauki trolley da laptop ɗinta, sannan ya ce, "Ranki shi daɗe, motar tana can gaba." Yana gama faɗin haka ya fara tafiya. Hakan ya sa Kozim ta bi bayansa tare da kiran Abba don nasa kiran ya katse. Tana tafe tana waya da Abba har suka iso wurin wata rantsatsiyar mota sabuwa fil da ita. Don har wani ɗaukar idanu take yi. Da hanzari ya buɗe mata gidan baya wanda ta ƙi shiga har sai ta gama waya da Abba kana ta shiga. Laptop ɗinta ya ajiye mata a gefe, sannan ya mayar da ƙofar ya rufe tare da saurin zagayawa bayan boot ɗin motar ya sanya trolley a ciki. Daga haka ya shige motar ya tada ya bar cikin airport ɗin inda yake driving a hankali cike da nutsuwa. Dan jingina da jikin kujera Kozim ta yi tare da limshe idanuwanta tana sauraron hayaniyar garin, kama daga ababen hawa har zuwa al'ummar da ke hada-hadarsa akan hanyoyi. Ƙarar wayarta da ta cika motar ne ya sanya ta buɗe kyawawan idanuwanta masu ɗaukar hankali ta sauke su akan screen ɗin wayar. "Favorite cousin", abin da ke rubuce kenan a jikin wayar. Saurin ɗaga kiran ta yi tare da karawa a kunnenta. "Dr. Saima," ta faɗa tana ɗan murmushin gefen baki. Daga can ɓangaren cikin tsiwa wacce ta kira Dr. Saima ɗin ta ce, "Na bi ta da gudu na mara. Kika ce za ki zo, gani tun ɗazu a cikin airport sai zuba idanuwan ganin ki nake yi, amma ko mai kama da ke ban gani ba, har ma an fara watsewa. Wani airport ɗin?" "International Airport Raddal mana." Ta ce, "Ayya, a SI jirgin ya sauka." "SI kuma? Halakan baki da gaskiya ne." Yar dariya Kozim ta yi wacce bata shirya ba, sannan ta ce, "Kusan haka ne." "Cap, to ni dai ban zuwa SI saboda uniform ne a jikina. Sai dai ki tara abin hawa." "Ok, to shikenan." Kozim na faɗin haka bata jira abin da Simon za ta ce ba, ta katse kiran tare da mai da idanuwanta ta limshe kamar mai bacci. Tafiyar mintuna 15 ce ta kawo su cikin wani layi. "Wai," cewar ɗaya daga cikin wasu matasan samari biyu da ke zaune akan wani benci a gefen babban titin layin, yana mai bin bayan motar su Kozim da kallo. Saurin ɗagowa ɗayan yayi daga danna wayarsa da yake yi ya kalle shi ya ce, "Hisham, lafiya kuwa? Miswar, kalli can," ya faɗa yana nuna bayan motar, sannan ya ɗora da faɗin, "Wallahi ban yi tunanin wannan motar ta iso ƙasar Sarbik Ba ballantana har ta shigo Raddal. Dogon tsaki Miswar ɗin yayi tare da mai da hankalinsa kan wayarsa, sannan ya ce, "Kai dai kana da matsala wallahi, ni na ɗauka ma wani abin kirki ne zaka nuna min, ashe wani shirman banza ne kawai irin naka." Baki Hisham ɗin ya buɗe yana kallon sa, yana ƙoƙarin yin magana kenan muryar wani mutum ya ziyarce su. "Inna lillahi, gyaran kenan, amma yaran nan kun iya shegantaka wallahi. Kun san da sanin an jima kaɗan mai motar nan zai zo ya karɓa, amma kuka zauna kuna danna wayoyin ku ko tare da hirar banza. Wai ko waɗanne irin sakarkarin yara ne?" A tare suka miƙe suna muzurai. Hisham ya ce, "Ayya baba, mun fara gyaran fa, zaunawa muka yi mu ɗan huta sai mu ci gaba." Da kuwa ɗan dattijan ya yi masa ya ce, "Ka ci gidanku Hishamu, ni kake yi wa ƙarya?" Yar dariya Hisham ya yi tare da bin bayan Miswar da tuni ya isa wurin wata mota da ke cikin ɗan garejin nasu wanda yake a filin Allah ba tare da an killace shi ba. Babu wanda ya sake magana a cikin su, suka dukufa duba gaban motar. A gaban wani katon gate da aka rubuta wa Nagarta Estate ya tsayar da motar tare da danna horn. Kamar abin da ake jira kenan aka wangale musu rafkeken gate ɗin. A tsiyace ya cilla kan motar cikin tafkeken haɗaɗɗen estate ɗin mai ɗauke da manyan gidaje na alfarma kusan guda 10, dukkanin su tsarin su iri ɗaya ne, sai dai kowanne gida akwai 'yar tazara tsakaninsa da wani gidan. Tsit estate ɗin yake tamkar babu 'yan adam da ke rayuwa a cikinsa. Parking yayi cikin wani ƙaramin canopy da ke gaban ɗaya daga cikin jerin gidajen wanda aka rubuta house number 6. Sannan ya ɗan saci kallon Kozim ta cikin mirror wacce har lokacin idanuwanta suke alimshe, sai ka rantse da Allah ka ce bacci take yi, sai dai kar take jin komai. "Ranki shi daɗe, mun iso." Abin da ya faɗa mata kenan yana buɗe murfin motar ya fita tare da saurin buɗe mata ƙofa, sannan ya ɗauki jakar laptop ɗinta ya ɗan matsa baya yana jiran fitowarta. Buɗe limsassun idanuwanta ta yi a hankali, sannan ta kai hannunta ta ɗan gyara zaman veil ɗin kanta, kana ta ɗauki handbag ɗinta ta fito daga cikin motar tare da kai dubanta kan tsadaddan agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta. Da sauri ya isa bayan motar ya ciro mata trolley ɗinta tare nufar hanyar shiga gidan. Bayan sa Kuzim ta bi a nutse tana danna wayarta ba tare ta damu da tsayawa karewa gidan kallo ba, balle ta ga yanda yake. Sai dai taku kaɗan ta yi ta ji an rungume ta ta baya, inda babu shiri ta yi saurin kai dubanta ga mariƙin nata. Nan idanta ya sauka akan wani ƙaramin yaro wanda ba zai wuce shekaru 4 a duniya ba. Kyakkyawa ne ba kaɗan ba, wanda kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da buzu ne, saboda jansa har yayi yawa. Gashin kan nan nasa ya sha gyara ya kwanta lublub, jikinsa sanye da wata farar shadda mai ɗauke da tsafta ta musamman, sai kamshi yake zubawa. "Momi za ta dake ni," yaron ya faɗa wa Kozim yana ƙara shigewa cikin jikinta. Jin abin da ya faɗa ne ya sanya ta ɗan kalli gefenta, nan idanuwanta suka sauka akan wata farar mace da ke nufo wurinsu, fuskar ta a tamke, hannunta ɗauke da wata 'yar ƙaramar hula wacce take ta yaron ce. Janyo yaron Kozim ta yi a gabanta tare ɗan rage tsayinta tana kallon kyakkyawar fuskarsa. Kana ta dafa shoulder ɗinsa tana masa wani sassanyen murmushi ta ce, "Ba zan bari ta dake ka ba, ka ji ko? Malama, wace ce ke da har zaki ɗora ƙazamin hannunki akan yaro na?" Macen ta faɗi hakan tana yi wa Kuzim wani kallon banza, sannan ta nufi wurin da sauri tare da fusgo yaron ta ta dungure masa kai ta ce, "Dan ubanka mu je gida, shege mai kama da ƙosai." Murmushi Kuzim ta yi tare da miƙewa tsaye ta ce, "Ayya, ki yi masa a hankali mana, kin ga yaro ne ai." Saurin kallon Kuzim macen ta sake yi tare da jan wani dogon tsaki, sannan ta riƙe kugunta ta ce, "To fa, ka ji wani sabon abu, to idan ban bi shi a hankali ba fa?" Dan kallon ta Kuzim ta yi na 'yan sakanni, sannan ta juya ta nufi ƙofar shiga gidan ba tare da ta sake furta wata kalma ba. Hakan ya sa macen ta ɗaga murya ta ce, "Karuwa kawai, an zo za a dasa mana sabon bariki. To billahi lazimu mu nan Nagarta Estate mun ci uwar duka iskancin da kike takama da shi yarinya. Da ma kin kama kanki kin yi abin da ke gabanki." Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.